Da aljan ba sai dan mutum da aljan su zama masu yin bauta. Shi kuma
Digital Imam Online, haske ga al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shafi namu na Digital Imam Online TV. Yayin da za mu tattauna da Malam Awwal, Chief Imam na sai an ga wata a ɗau azumi, kuma sai an ga wata a yi sallah. To shine muke so mu ɗan masa tambayoyi dangane da wannan abubuwa. Shin Imam, sai kun kalli wata ku ɗau azumi, sai kun gani ku sauke? Kamar yadda sanarwar sarkin musulmai bai isar muku a ce kawai in ya ce an ga wata ku ɗau azumi ba, ko dai dole sai kun gani da kanku?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar sauke wannan nauyi na sallar Idil Fitr yau 1 ga watan Shawwal, hijira 1447. Muna roƙon Allah ya karɓi dukkanin ibadunmu, ya sa mu cikin wanda yake yantawa a cikin wannan wata alfarma Annabi da Alƙur'ani. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya, shi ibada na Allah ne, kuma dama Allah subhanahu wataala ya halicci dukkan al'umma ne ba don komai ba sai don su bauta masa, kamar yadda yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Ba don komai na halicci mutum da aljan ba sai don mutum da aljan su zama masu yin bauta. Shi kuma addini na Allah kowa yana yi ne daidai gwargwadon fahimtarsa. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya cewa sarkin musulmi ya sanar ba mu yi sallah ba sai mun gani da idan mu. Eh, haka ne, shi shugabanci a addini abu ne mai kyau, amma ta ɓangaren addini Allah subhanahu wataala ya ce abin da ka fahimta shi za ka yi, abin da wani ma ya fahimta shi zai yi. Muna biyayya ga shugabanni da sarakuna na kowane ɓangare, amma abin da muka ga ya saba da fahimtar mu sai mu dawo mu ma mu yi aiki da fahimtar mu, kamar yadda dama Allah subhanahu wataala yana gaya mana a Qur'ani: ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairan wa ahsanu tawila. Allah ce ku bi shugabanninku irin sarakuna da sauran dukkan wanda yake shugaba, sannan ku yi musu biyayya, ku bi umarnin da suka baku. Amma idan kuka samu jayayya a cikin addini, ba akan wata rayuwa ta duniya ba, akan bautar Allah na addini, sai kuka samu saɓani, suka ce ga yadda za a yi, kuka ce ga yadda za a yi, to sai a duba doron nafsi, menene abin da ya kamata kowa ya bi. A an duba doron nafsi sai suka ce a su sun je sun tsaya, kuma kun je kun tsaya, kowa ga fahimtar shi. To Allah ce to sai ku duba da ta dace, farudduhu ila Allah wa rasuli, sai ku dawo Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma magana ganin wata, dama mun sani a fahimtar mu, kamar hadisin da Imam Bukhari ya kawo cewa sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. Mu mun dogara da wannan fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: idan kun ga wata ku ɗau azumi, idan kun gani ku aji. Idan aka rufe muku sararin samaniya, duhu ko gajimare ko hadari ko hazo ko ƙura, sai kuka duba ba ku gani ba, ko da ran 29 ne aje ma ya kama, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku cika wannan kwanan Sha'aban din ya zama 30, washe gari 30 sai ku ɗau Ramadan. Haka wajen ajewa, idan kun zo 29 gashi ma watan ya kama, amma sai kuka duba ba ku gani ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku cika. To wannan shine dogaron mu da cewa sai mun gani za mu ɗau azumi, sai mun gani za mu ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi.